Na yi wata hira nake cewa mai girma gwamna idan aka tashi hanyar da zai bi sai a sami yaro ko yarinya sai a ajiye a wajen. Da ya zo sai ce, "Me yake damunki? Ba ki da lafiya ne? Kina zuwa makaranta? An kai ki asibiti? Ba a kai ki ba?" Yanzu wai wannan maganar da na yi, wai dan me zan kwaikwayi maganar gwamna? Maganar gwamna ya zama wajibi in kwaikwayi ta. A tagwaye ai Buhari ina zaune ike kwaikwayon maganar Buhari ina bayani. Sani Abacha, Allah ya ji kansa, an kwaikwayi muryarsa, an kwaikwayi muryar Shagari, an kwaikwayi muryar Obasanjo, an kwaikwayi muryar Umar Yar'Adua, an kwaikwayi muryar Malam Aminu Kano. Kar ku yadda, kar ku yadda, kar ku yadda. Duk abin da za a zo muku da shi ƙarya ne, ku ce ba kwa so. An kwaikwayi muryar Rimi, uban kuturu ye kaɗan, kaza kaza kaza. Duk waɗannan ba gwamnoni ba ne? An kwaikwayi maganar Malam Ibrahim Shekarau. To duk wannan kuma sai a zo a ce a'a, wai na kwaikwayi maganar gwamna. Wannan ba shi kaɗai ne gwamna ba, kafin sa an yi gwamnoni da yawa kuma ana kwaikwayar muryarsu. An kwaikwayi muryoyin shugaban ƙasa, an kwaikwayi muryar Tafawa Balewa, an kwaikwayi muryar Sardauna. To waye ba za a kwaikwaya ba? A'a, kwamanda ya yi rashin kunya ga gwamna, ya yi rashin mutunci ga gwamna saboda ina kwaikwayon maganarsa. Don me ba zan kwaikwayi maganarsa ba? Idan har akwai watan adalci, dan na kwaikwayi maganar gwamna, watan ai kamar na girmama shi ne. Amma 'yan koren ba za su yarda ba. Lokacin da ake zagi, a ci mutunci da sauransu, harkar siyasa ba haka take ba. Ni siyasa da aka koya mana babu zagi, amma sai ka ji an ce wai na zagi gwamna. Kuma duk hirar da nake a duniya ba za ka taɓa jin a duniya a ce na zagi mutum ba, sai dai kawai iya magana ta Hausa, tunda ni ɗan Hausawa ne, ba kutun bene ne, na iya karin magana Hausa. Amma zagi, yanzu idan aka ce maka in baka miliyan kaza ka nemo kasa ɗin da ne zagi, wallahi ba za ka same shi ba.
Amma kana jin ruwaye.
Amma magana dai to zan iya maka ita, wacce idan ne maganar kai ka san da kai nake, amma ban ambaci sunanka ba, ban kuma kama sunanka ba. Kaga wannan ita ce siyasar da aka koya mana a PRP, ita ce siyasar da Abubakar Rimi koya mana a Santsi. Kuma ka zo ka ce za mu yi abu, za ka yi abu, mu ce mun ƙi, ba gaskiya ba ne. Duk abin da gwamnatin nan take ta Kano akwai kurakurai a cikinsa. Yanzu misali, gadojin nan duk da ka gani, Kano ba ta buƙatar gada a yanzu. Kano abin da muke buƙata ruwan sha. Shi ne wannan ike muhimmi a gare mu, ruwan sha a Kano, tunda babu.
To shi ma yanzu an ce sun ba wa ɓangaren muhimmanci a yanzu.
A'a, ba gaskiya ba ne. Yanzu kamar misali, Mana yanzu zaɓe ya rage wata 6 ina jin ko 5.
Amma haɗe ma'aikatu guda biyu an ba kwamishin.
Washe zaka ce wai ka gayyato 'yan China za su zo su gyara ruwa? Billahi lazi ko China ka ɗauko gaba ɗaya, su tona tsohon five da yi tsufa, su cire sabo, su dasa wani a wajen da ba shi ne ba, wallahi wata 6 ba za su iya ba mutane ruwa ba. Kullum ina faɗa, gwamnati tana yaudarar mutane ne, tana kamfen da wannan ruwan saboda shi ya damu mutane. Yau ka je asibitocinmu za ka gan shi fes-fes, amma idan ka je ciki sai ka ce Allah ya dare, babu magani. Yau je ka harkar ilimi, ka je ka ga yadda ilimi ilalace a jihar Kano, amma saboda yaudara sai a ce wai an masa ɗiban karan mahaukaciya. Kwanan nan wasu mutane suke maganar firamare ɗinsu babu ma, gaba ɗaya ta tsage wani ɓangare. Kwanan nan wasu mutane a Ɗanbatta suke magana asibiti, asibitin mutane mutuwa suke yi ma mata idan saboda babu magani. Kai hatta asibitin ya zama na ƙadangaru, ya zama na sauran abin nan. Kuma an ce wai ana lura da lafiya. Wannan mu fito mu ce ba gaskiya ba ne, ƙarya ne, sai a ce mun wa gwamna renin wayo. Kuma a 'yan Kano ne mu, babu wannan isa ƙoƙarin ya ce ba za mu fito da gaskiya ba. Ba kuɗin gwamna muke so ba, ma bin gwamna don kuɗi, amma muna masa biyayya a matsayinsa na gwamna idan ya yi gaskiya. Idan ku ƙi yin gaskiya, za mu fito mu gaya masa ba za mu bi shi ba.
Kwamanda, wani zai ce anya kana yau a cikin birnin Kano ga makarantu ana gyaran su irin su technical da science gashi nan akan titin nan gidan gwamnati.
Shikenan, technical da science, firamare nawa aka gyara? In ka ce technical da science, ai waɗannan Ka san wani abu, duk inda mutane za a yi musu show, su gani.
Shi ma ce an bazama ƙauyuka.
To haka gwamnati take bin wannan wajen ta yi ƙoƙarin ta gyaggyara, yanda idan an zo za a yi wa mutane show, za ka gani akan titi, eh, ga fentin, ga komai, amma idan ka shiga ciki ƙarya ne, zancen banza ne. Haka wannan gwamnatin take tafiya. Kuma a ce ba za mu yi magana ba? Jihar mu ce, kuma gwamnatin mu ce, ba wanda ya isa ya ce ba gwamnatin mu bace, amma mu ba za mu bi ta akan kuskure ba. Dole mu bi ta akan adalci, kuma dole mu ce sai ta yi adalci. Babu yanda za a yi haƙƙin mutane ina wajenka ka zo ka ce ba za mu bi haƙƙin mu ba. Ba za ta yi ba, ko kai waye.
Yaushe rabon, kwamanda, da asibitin Nasarawa da Murtala?
A'a, asibitin Murtala ko yau kwana 5 na je. Wani ɓangare.
Ba ga aikin gwamnatin jiha ba na yi?
A'a, wani ɓangare na ga an gyara, har an sa talabijin da sauransu. Ka san mu idan muka tashi abu, mukan yi balance. Inda gwamnati ta yi daidai, za mu ce ta yi daidai. Na je na shiga ɗakin, na ga da talabijin, na ga wasu gadaje, ko da dai kamar irin su Ali Dangote, su Buwa, duk suna ba da gudunmawa. Ka fahimta? Don haka ai ba za mu ce gwamnati ce zalla ta yi ba. Wannan din na je asibitin Nasarawa, saboda ni ba na kwaina sai da zakara. Idan zan yi magana akan abu, sai na je na tabbatar da abin. Asibitin watan Murtala, wani ɓangare an gyara shi, amma wani ɓangaren ba a gyara ba. Duk zancen banza ne. Je ka emergency ka je ka ga inda mutane suke murƙususu. Wani sai i awa 3 babu dakta a kansa, kuma emergency ne na ɓangaren kudu ɗin nan. Duk ko ina na shiga. To kuma sai a ce ba za mu faɗa wa gwamnati wannan ba? Sai a zo a ce wai muna cin mutuncin gwamnati. Gwamnatin da in dai wannan gwamnatin za ta tafi a haka, na rantse da Allah, da yadda Allah subhanahu wata'ala, sai mun kada wannan gwamnatin. Babu makawa sai mun kada gwamnatin APC a jihar Kano, saboda ƙarye-ƙarye da yaudara sun yi yawa a cikin gwamnatin APC. Ka gane, ni ɗan APC ne, amma wannan abin da ake yi wallahi ba zai kai su ga samun nasara a game da kamfen ba. Kuma wannan abin, bari in gaya ma gaskiya, shi mai girma gwamnan Kano Abba Kabir bai gane waɗanda suke bin sa ba. Na rantse maka da Allah, bara zaɓe ya rage wata 3, zan zo nan gidan, za mu yi magana da kai, za mu hira. Duk galibin waɗanda suke gindinsa duk yaran Kwankwaso ne, kuma Kwankwaso za su koma. Yanzu ɗauki waɗannan ciyamomin na local government 40 da wani abu, duk yaran Kwankwaso ne. Yau wajen wata 6 ba a ba su albashi ba. Sai dai a baka albashin da zaka je ka biya ma'aikata, sannan a ɗan maka wata toliya ƙanƙanuwa wacce za ku je ku raba da kansiloli da ciyaman da supervisor kansila. Wannan ike a grant ɗin da ake aikowa joining account, akwai local government ɗin da take ɗaukan biliyan 1 a Kano, akwai wacce take ɗaukan 800,000, akwai wacce take ɗaukan 700,000, akwai wacce take ɗaukan biliyan 1 ma da wani abu. Amma ina kuɗin suke? Me ake da kuɗin? Shi yasa kullum muke faɗa masa.
Kasan haɗin kai ne tsakanin jiha da ƙananan hukumomi, ana ayyuka.
To ai babu ayyukan. Yanzu ba cikin birni duk ana irin wannan baƙar kwaltar ta ƙarya ba. Wannan kwaltar, in gaya ma gaskiya, billahi lazi kana juya ta da tirela da kwaltar zaka juya, saboda baƙar kwalta ce mai araha ce, ba farar kwalta ba ce. Kaga farar kwalta, idan mota ta juya baki zaka ga hayaki ya fito fari, amma wannan da kwaltar zaka taho. Ba za mu faɗi gaskiya ba? An yi ha'inci.
Akan titin ka zo fa yanzu.
A to yanzu akan titin na zo, ni na ga tirela a nan bayan wannan titin nan na wannan na ina ne, na Lugat. Billahi azima, a gabana tirela Ali Dangote ta zo ta juya, ta juya da kwalta din.
Wataƙila ba jima da yi ba ne ka san.
Babu wani ba a jima da yi ba, kwaltar ce ba mai kyau ba. Ha'inci ya yi yawa, kuma mun rasa wanne kamfanoni ne suke wannan aikin. Mun rasa waɗanne kamfanoni ne suke wannan aikin. Yanzu shikenan sai mu shiru, mu da kuɗinmu, mu da dukiyanmu, ba za mu yi magana ba, sai a ce mun zagi gwamna, sai a ce mun wa gwamna rashin mutunci. A turo wasu karnai na rediyo su zo suna zagin mu, suna ci mana mutunci, saboda ba dan wani abu ba, su ba su da aikin yi. Ka san duk mutumin da yake siyasa ba shi da aikin yi, to ba asararre a duniya irinsa. Kuma duk abin da kace yayi dan ka bashi kuɗi zai yi, saboda ba shi da mafita. Wannan duk su ne suke shiga rediyo su zagi iyayenmu, su zagi wane ne, bakar magana da sauransu. Yanzu ban da jahilcin jahilai, a wayi gari abin da Allah ne yake yi, ka wayi gari Ka yi wa mutum wannan gorin abu.